Shin me ya kai 'yar guda ɗaya hotel tare da Idris Mai Wushirya? Duk 'yan ƙaddara ne a TikTok. Cewar Shagari. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke trending, inda a yanzu dai su ne suka fada cikin cakwalkwalin cakwakiyar masana'antar TikTok, inda suka shige wa mutane ruɗani ko kuma dai suka shige cikin duhu. Na wannan shahararrun 'yan masana'antar TikTok ɗin nan guda biyu, wato Ashiru Idris Mai Wushirya tare da babbar ƙawarsa, wato 'yar guda ɗaya. Inda dai wasu 'yan comment section fa suka fito suke ta magana akan cewar wai shin me ya kai ita 'yar guda ɗaya ɗakin Idris Mai Wushirya a hotel? Shi ne wannan abu fa ya shige wa mutane duhu. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Warware idonki, mu yi hira soyayya. Eh? Mu yi zance. Ke, ki kalle ni mu yi zance. Ko duk sai a iya social media ne za ki iya yi in za ki tsaya ki hau waƙa. Ya ake soyayya? Mu je zuwa. To ba kin girme ni ba, ke za ki fara faɗa sannan in maimaita. Sai bayan ki zan biyo. Yar fana'o, kin danka me? Eh? Juyo ki magana.
Ya ma zan ce.
Au biki iya soyayya ba? Kuma za ki yi aure?
Wa zai
Kuma uba auke auren da farika zaki kenan, babu gini babu tubali, kun ji wani aure irin na su Fatima. Ke, mi hira soyayya, ga mun soyayya. Kutumar uba, in yi haƙuri da abinci, in yi haƙuri da lokaci, in yi haƙuri da ƙalitu, kuma sannan in zo in yi haƙuri da kalamai.
Ga awon ga.
O da farin ma sai dai in yi haƙuri da shi. Ke yar fana'un ki magana.
Safaran, safaran, safaran ɗin ubanki? A a a a a ke, wai me kike yi haka? Ke don ubanki ne mun wannan abin na gan shi, abin da yasa na san ba zan damu ba, tafiya za ku yi. Da ke da shi kai kuma don kanwa uwarka da na gyati. Ke kuma kin ci yar gala.
Warware idonki, mu yi hira soyayya. Eh? Mu yi zance. Ke, ki kalle ni mu yi zance. Ko duk sai a iya social media ne za ki iya yi in za ki tsaya ki hau waƙa. Ya ake soyayya? Mu je zuwa. To ba kin girme ni ba, ke za ki fara faɗa sannan in maimaita. Sai bayan ki zan biyo. Yar fana'o, kin danka me? Eh? Juyo ki magana.
Ya ma zan ce.
Au biki iya soyayya ba? Kuma za ki yi aure?
Wa zai
Kuma uba auke auren da farika zaki kenan, babu gini babu tubali, kun ji wani aure irin na su Fatima. Ke, mi hira soyayya, ga mun soyayya. Kutumar uba, in yi haƙuri da abinci, in yi haƙuri da lokaci, in yi haƙuri da ƙalitu, kuma sannan in zo in yi haƙuri da kalamai.
Ga awon ga.
O da farin ma sai dai in yi haƙuri da shi. Ke yar fana'un ki magana.
‘Ya'yanki nawa?
Wace ce?
‘Ya'yana biyu.
Ya sunan first born ɗinki wacce kika fara haifa?
Yasmi da
Kuma ke kika shayar da ita da nononki? Nonon kike ba ta sha? Ta girma? Ke lalle an yi lokaci. Ashe ƙirjin ki yayi lokaci. Sai da ke babban yarinya ta Ilesha ga ta ba ana cire mata hoto. Kin yi lokaci jaruma. Sai da ke barista. Ai mata a tasa. Kun ganta nan dai. Ta fidda mijin aure. Yar guda na jin yunwa a location. Zo ki ji. Yar mafara. Ko ke ma za ki akushi da rufin?
Wai waya kika yi? Waya kika yi?
Kai yanzu fa zawarci take mai lokaci. An yi lokaci. Au ita wai ta ce bata taɓa aure ba ko ki faɗi tsakaninki da Allah, kin ga yanzu magana aure ake yi.
Tsakaninki da Allah kin taba aure?
Eh?
‘Ya'yanki nawa?
Wace ce?
‘Ya'yana biyu.
Ya sunan first born ɗinki wacce kika fara haifa?
Yasmi da
Kuma ke kika shayar da ita da nononki? Nonon kike ba ta sha? Ta girma? Ke lalle an yi lokaci. Ashe ƙirjin ki yayi lokaci.
Yanzu sabo.
Masoyiya.
To da Allah ya
Ke yanzu aka za a yi aikin nan? Ca muka fa za a maimaita garinmu da zafi, sannan za a yi bubbuga shi a London.
Wallahi.
Kuma a yi kyofe shi a cikin gida.
Wallahi yar guda yunwa take ji, me ya faru?
Sai ta zo shuta ta sai ta ƙara ɗaukaka ta biyu. Ki yi haƙuri da ɗaukakan nan.
Kin ga yar guda ɗaya ko kina so ki koma Prison part 2?
Alama. Yar alama. Yar alama, ba ki tashi ki nemi kuɗi ba don bura ubanki ko saboda ki sake sai na duniya ki tashi ki nemi kuɗi. Wallahi idan kuma sai ya ƙare. Ɗaure shi. Wanke shi. Ke bubuga shi, kin yi lokaci a Qatar. Madam. Yar madam.
Mama.
Ma.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Shagari ya kira duk wani ɗan masana'antar TikTok da ɗan ƙaddara. Inda dai yake magana akan cewar fa ba za a taɓa sanin ana masana'antar TikTok ba sai lokacin da su suka tsufa, yaran kuma da suke tasowa suka riga suka taso, to fa a lokacin fa za a ga yadda ake yin TikTok. Yanzu duk shirme ake yi, duk ƙaddara ake yi da dai wasu abubuwan. Amma dai duk lokacin fa da aka bari yaran yanzu suka taso fa suka faɗa cikin masana'antar TikTok, to fa za a ga abubuwa kala-kala, iri-iri, daban-daban. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Na, ai ba mu yi komai ba a social media. Ai yanzu ba media ake yi ba, yanzu sharan fage ake yi, wasan yara ake yi. Ku bari sai 'ya'yanku sun taso, lokacin da ku san ana social media. Yanzu 'ya'yan kaddara ne suke social media, da 'yan kaddara da 'yan jarabawa da masu ciwace ciwace, duk su ne suke social media. Lokacin da za a yi social media, lokacin da 'ya'yanku za su taso su bunƙaso media, su ɗaura kyamara a gabansu, lokacin da ku san ana media. In 'ya'yanku suka yi abu, ku ɗaga ƙasan ku, ku ɓoye abu laifin 'ya'yanku, ku ce ba su yi ba. Mu kuma sai ku hango namu ku ta zage mu bayan baici. Ku kuma 'ya'yanku in suka yi laifi sai ku ɗaga ku ce ai ba su yi ba, ku ɓoye su. To idan iya shegen ya bunƙaro na ɓoyen da kuke ɓoyen su da kuke yi, in suka tashi nuna ma jama'a sai kun sa kanku kun yi kuka. Ubangiji ya Allah ya kare mu. Ku ɓoye 'ya'yanku, ku kuma ku zo ku ɓata na duniya. Ku ji tsoron Allah mu jama'a. Ku ji tsoron Allah iyayen 'ya'ya. Idan 'ya'yanku suka tashi social media, to lokacin da ku san ana media, lokacin zai mu zuba ido mu yi kallo ummi. Allah Ubangiji ya ji kan wannan baiwar Allah Maroko. Maroko ta ce, Aminiya, na ce na an Maroko. Ta ce lokacin da aka gayyace ni na je Lagos. A ta ce Aminiya, aka gayyace ni na je Lagos, na hau jirgi. Ta ce Aminiya, na soka airport. Da aka sauke ni airport, Aminiya, na yi Bolt. Na yi Bolt, in gaya maka Aminiya, na sauko ta tambaɗaɗɗiyar unguwa GRA. Ta ce da hotel a ciki. Ta ce Aminiya, hold up, kafin mu je hotel ɗin nan hold up ya tare ni. Ta ce hold up ya tare ni Aminiya. Na buga waya, na buga waya, na buga waya, bayan Allah nan shiru. Bawan Allah nan waya shi ta ki shiga. Ta ce saboda na yi dare wajen ƙarfe 12 dare. Ta ce aka sauke ni da ƙyar na samu na ɓulle hotel ɗin nan, aka sauke ni a bakin ƙofar GRA hotel. Ta ce aka sauke na ƙofar GRA, na buga wayan nan Aminiya, banda ko sisi 10,000, sai zufa ya kama ni. Ta ce Aminiya, na shafe wajen awa nawa a wurin na tsaye, bawan Allah fa lambar shi ya ki shiga. Ta ce na rasa inda yin Aminiya, sai gumi hankali na ya tashi, sai ga wata 'yar uwarmu dangal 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 da jakata ya kogeli. Ta ce da ganin wannan bahaushe ya ce a'a. Maroko ta same ta, ta ce uwa ta ki taimake ni, na zo gurin saurayi na tun ɗazu, na fi awa 2, kuma tun ina hanya muke ta waya, amma yanzu ina zuwa nan gurin wayan shi a kashe. To ni ana san ba tafiya yayi ba, meeting suka shiga, dan daman ya ce in yi saurayi suna da meeting. Ta ce ki taimake ni ki kai ni gurin kwana. Ta ce in taimake ki in kai ki kwana da kai naki? Da ce wallahi daga arewa nake, na zo gurin saurayi na kuma ba same shi ba. Ta ce to shikenan, ga sharaɗi, zan kai ki gurin kwana kaza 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 kaza. Tabbas 10,000 ba zai baki gurin kwana a wannan hotel ɗin ba, sai miliyoyi. Ta ce ta kai ta gurin kwana gurin wata ɓuɓɓukakkiyar madan a zaune a kujera. Ta ce to ga doka, za ana kaza ana kaza ana kaza ana kaza, maga jakanki. Ta zazzage jakar handbag ɗinta, ta zazzace jakarta trolley na ja. Ta ce aka mata tambayoyi kala kala, aka ce to ki ka 10,000, ga katifa yar soshi ya ki zauna. Ta ce 10,000 ta bayar, aka ba ta katifa yar shalha ta zauna, shoshiyar katifa da yar fulo, aka wurga mata dan beshi ɗin. Ta ce to Allah ba mu alheri, aka janyo ƙofa. Ta ce ga gado zuƙa zuƙa sun fi biyar, an gyare gado tas. Ta ce in ga maka shagar ban yi baccin awa 3 ba. Ta ce sai na ga 'yan mata iri iri ana ta shigowa, wata an ci kasuwar an dawo, wata kuma ba kasuwar. Ta ce cikin dare shagar inda ka san ina sansanin wani kogo. Ta ce sai gwarti kala kala da sambatu iri iri. Na ce Morocco giya suka sha ne? Ta ce wallahi Aminiya ba giya. Ta ce tsabar iska. To wallahi tallahi wasu 'yan mata in gaya muku aljanu ne suke mai da su haka.
Wasu kuma ba a rabu da iyaye lafiya ba, wasu kuma ba a rabu da miji lafiya ba, bakin miji. Wata sai kiga mijin maha kai ba abin da ya mata, ta bano ta zo duniya mata Allah ya isa. Kiga an zo social media an tawo wasu ba lafiyayyu ba ne. Wasu mazan kuma bakin iyaye, ba a bi iyaye an rabu da iyaye lafiya, kiga an zo social media an tawo haka suke. Wasu kuma kwankwamai, wasu kuma bakin miji an ce je kika gani, ta bano duniya da aurata kuma da aurata ma kiga tana social media kuma tana karuwanci. To sai baki ya taka haka da su zo su yi ta shirme a social media. Dan girman Allah jama'a, ku ringa addu'a. Shi yasa kwanakin ne bidiyo na ce idan ku ga bidiyo na ku ringa masha Allah. Shi kenan. Dan mu ba laifin ba ne ba abin da muka yi kuma abin da yake damun mu. A'a, yanayi ne kawai muka zo aka nunawa, shi yasa al'amari fa ya sha bamban. Dan Allah jama'a, ku ringa kame bakin ku. Ku daina zagi mu saboda kakku a fiya ba haka ba.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarun shirin ga bitar mahimman kanunsu. Kun ga dai yadda Idris Mai Wushirya ya gudanar da shargoliya tare da 'yar guda ɗaya a wani ɗaki a cikin hotel, inda dai suka sha soyayyarsu yadda suke so, sannan kuma suka yi wasan barkwancinsu da suka saba. Sannan kun ga yadda Shagari Shagi ya kira duk wani ɗan masana'antar TikTok da ɗan ƙaddara, inda yake magana akan cewar fa duk wani matashi ko kuma dai matashiya 'yar TikTok yanzu fa duk ƙaddara suke, amma su bari na bayan su su riga da suka taso, to lokacin fa za a ga yadda ake yin TikTok, amma yanzu duk shirme ake ta kallo. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.